Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Nodar kashi na shida, Bismillahir Rahmanir Rahim. Eh, ake san tunda kika yi min magana ban sake ba. Shin yanzu ki amsa min tambaya ta uwai, kin shin shi? Na shayar mana, dukkan su sun sha nono na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda mama ta shiga maimaitawa kenan tare da zubewa kan kujera gwaje kamar an tsindima dutse a rijiya. Ni kuwa ban sani ba, shin ƙwaƙwalwa ta ce ta buga lokaci ɗaya yasa na kasa gane me nake ciki, ko kuwa haka cewa ne, ko kuma mafarki ne nake yi? Banda hawayen da ke zariya a saman kumatuna, ban san kuma wai me nake ciki ba, domin ji nake duniya tana juya ni tamkar na hau lilo mai tafiya a cycle motion. Jiki a mace Asabe ta kwashe wayar ta kalli ta kashe wayar ta kalli mama ta ce, "Hajiya, wallahi tallahi uwai ta shayar da su nono a lokacin da kuke kai renon su wurinta." Hajiya Fati cikin jimami ta ce, "To me yasa sun san tana da goyo suke bata renon 'ya'yansu?" Asabe ta ce, "A lokacin uwai tana da 'yan mata matasa kusan guda uku, suke goyon yara, ita kuma idan suka yi kuka ta kula da su, kuma duk cikinmu ita aikin da take yi wa su Hajiya Sadiya kenan. Mu kuma da ni da uwar Nura muke aikin da ruwan gala, wankan da surfe. Dama mu uku ne a wurin mijinmu a wannan lokaci." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku kira mini uwa dan Allah, ta zo da su Halifa, da sai a kira Alhaji. A hankali mutanen ɗakin suka shige sulalewa suna yin waje. Cikin wasu mintuna ya rage saurani kawai a ɗakin da mama da kuma Asabe. Ganin siya Hadiza duk sun shishigo kamar yadda mama ta buƙata. Suka sake maimaita magana yasa na ƙwallara wata irin muguwar ƙara da sai da kowa ya miƙe tsaba yadda ƙara ɗin murya ta yi da kido don kunnen su. Tsabar tashin hankali da gegeta. Tariyar zancen na shiga yi tiryan tiryan ina kwankwance magana kalma bayan kalma. Dukkanin ilahirin jikina bari ya ɗauka tamkar an janna na ashokin. Ji na yi tamkar na sha wata ƙwayar da ke sa maye jin na tafi lu zan zube ƙasa. Da sauri ya Hadiza ta zo ta kama ni tare da jana zuwa jikinta. Cikin nuna tsantsar damuwa ta ce, "Nudar, please ki nutsu kin ji ko? Insha Allah everything will fall apart." Kuka nake sosai ina girgiza kaina ina faɗin, "Shikenan tawa ta ƙare, wayo Allah, wayo ni kaina." Babu wanda ya ƙoƙarin dakatar da ni daga cikinsu har da Yasif ko duk safinsa. Bayan Asabe ta gama zayyana musu cikin fushi, Yasif daman ya fi su zafin zuciya ya ce, "To uban waye ya bata izinin ta shayar da su don girman Allah? Wai me yasa wasu mutanen ba su da hankali, ba su da tunani? Jahilci duk ya biya da bai rayuwa al'umma. Sai su yi ta abu cikin duhun jahilci da rashin sanin ya kamata." Cikin tashin hankali ya Halifa ya ce, "Saif, ka kwantar da hankalinka, bari abu komai a hankali." Miƙewa ya tsaye yana faɗin, "Wallahi sai an kama matan nan, kuma sai ta gurfana gaban kotu, mun yi shari'a da ita. Sai ta faɗi uban da ya ce ta shayar da yaran nan unguwa nono." Saifuddin, Saifuddin, ina, bai tsaya sauraron mama ba ya fice waje. Su kuma sai ƙara tattauna magana suke suna ƙara neman mafita akan abin da ya kamata a yi. Kallo na mama ta yi ganin yadda nake ta kuka na azaba, ita ma sai ta ji hawaye sun cika mata ido. Kuka nake amma a raina ina nan ina addu'ar Ubangijin rahama ya sa wannan magana ta zama ba gaskiya ba ce, domin idan har aka ce wai wannan magana ta tabbata, to ni kam na san tabbas ƙarshe na ya zo. Kai da ganin wannan matar ma ƙarya take, wani abu kawai take so ta samu ko kuma tsabar baƙin ciki ne da hassada. Abin da nake ta sakawa a raina kenan ina addu'ar Allah ya sa da hasashen da ya zama ya zama gaskiya. Idan ba haka ba kuma ni da rayuwata ba ta da wani sauran amfani a duniya. Misalin ƙarfe 10 na dare, Alhaji Mushfiq, Imran, ya Huzaifa, ya Halifa, ya Saif, Baba, Baba Usman, ya Hadiza, Nadiya, Mama da kuma Hajiya Aiki su ne a fala. Sai uwar da ke gefe tana raba ido, wanda ko minti 40 ba su da isuwa ba. Daman ya Saif yana gama magana da su Baba. Ya karɓi lambar uwar ɗin ya ɗauki Nuruddin a mota suka tafi Funtuwa. Ba shi ta ɗauko mayafinta ta biyo su. Gashi lokaci ya riga da ya ƙure, gobe ne ranar ɗaura aure. Sai Asabe da ke gefe guda, ita ma da ita da uwai ɗin. Ƙara ƙara ƙaƙa. Imran babu abin da yake idan ba raba ido ba. Zuciyarsa sai saƙe-saƙe take masa. Don bai san dalilin wannan zaman haka ba, ana gobe za a ɗaura masa aure da masoyiyarsa.
Baba Usman ne ya gyaran murya tare da yin addu'a. Sannan ya musu bayanin tiryan-tiryan game da al'amarin da matan ta zo musu da shi. Sannan daga baya ya ɗora da kallon Uwa ya ce, "Baiwa Allah, ki ji da bayanin da na kora da kyau. Sannan ke ce wuƙa ke ce nama a cikin wannan magana. Sannan sanin kanki ne cewa yaran da suka tsotsi nono ɗaya ko da sau ɗaya ne, aure ya haramta tsakanin su ko? To kin ga Imran da Nuda gobe da ake shirin ɗaura musu aure, saboda haka me gaskiyar magana?" Cikin tsantsar tashin hankali ta fashe da kuka tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na wai wani irin kalar rashin hankali ne na aikata a duniyan nan. Wallahi tallahi na shayar da su ba ɗaya ba biyu ba. Har sai da Asabe da uwar Nura suka yi min magana akan na daina haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Gaba ɗaya falon suka ɗauki kalma jin wani irin kaɗaura ta Uwai. Alhaji Mashfik shi ma sai sharce zufa yake tare da cire hular kansa. Duk sanyin esin da ke ɗakin bai hana masu sarcewa da gumi ba. Ƙara matsowa ya gaba kaɗan daga kan kujera yana kallon Uwai. Cikin ido ya ce, "Baiwa Allah, me dalilin ki na aikata mana hakan? Tun asali biki san cewa mu maƙota ba ne? ‘Ya'yanmu za su yi auren juna wata rana? Yanzu kuma kuka take sosai." Ta girgiza kai ta ce, "Wallahi Alhaji, ba da wani dalili da wani nufi na cutarwa a gare ku. Kawai a wannan lokaci ya kasance su ana kawo min su reno idan iyayensu za su fita aiki. To shi Imran kuka ne da shi. Idan ya fara sai tamkar zai suke in yi rashin duniya kuma baya yin shiru. Ni kuma sai ya bani tausayi sai na ɗauke sa na bashi nono. Ita kuma Nuda a tausayin da take bani shine gashi ta sha ciki. Shine ta sha ciki kuma idan uwar za ta fita sai ta bar ta tare da mu ta tafi da Nuru. Sai idan ta dawo ake zuwa ɗauke ta. Wani lokacin ma ko ta dawo ana kai magariba, sannan idan Halifa ya dawo yake zuwa ya ɗauke ta. Shi sa take bani tausayi saboda sai in ga nonon da uwar ke bata baya isar ta, shine na riƙe shayar da ita. To sai wata rana Asabe ta fito karɓar sabulu gidan Alhaji Gajo domin ta yi musu wankin su da suka kawo, shine ta tarar da ni. Ta tarar da Nuda a wannan cinye tana shan nono, Imran ma a ɗaya cinyar. Sai ta tsaya ta kalle ni ta ce, "Uwai, kina fa aikata kuskure, wallahi laifin da kike aikatawa don ba da izinin iyaye suke shayar da su ba. Kada su zo wata rana su ji labari a samu matsala. Ni da ina baki shawara ki daina." Ita ma sai ga uwar Nura ta fito daga ɗaki tana faɗin, "Duk ina ji abin da kuke tattaunawa a kai. Wannan magana gaskiya ce Uwai ake faɗa miki. Domin shayarwa tana da iyakoki. Kada ki ƙetare iyaka, idan iyayen yaran nan suka sani akwai matsala, musamman idan ba masu fahimta ba ne." Mayafinta ta saka ta share fuskarta da ta yi jage-jage da hawaye cikin magiya ta ce, "Wallahi tallahi tun daga wannan rana ban sake ba kuma shayar da su ba." Wani irin harbi Imran ya kai mata da kafa, zuciyarsa na masa wani irin tauri. Tamkar ana yi masa feshin wuta tsabar bakin ciki. Cikin zafin nama Halifa ya riƙe shi da dukkan ƙarfinsa yana faɗin, "Haba Imran, wallahi sai ta cika zakazanta matan nan, tsohuwar banza kawai jahila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imran, kana da hankali kuwa? Dattijo kamar wannan kake wa irin wannan zagin Imran?" Duk irin girma, izza da mazantaka da yake ji da ita, bai san lokacin da hawaye suka balle daga cikin idanuwansa ba. Wani abu yake ji mai matuƙar ɗaci da gauni ya tsaya masa a maƙogwaronsa. Cikin wani irin azaba ya buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Halifa, ka san irin girman illar da matan nan ta yi mu? Ta zalunce mu, ta ci amanar mu, ta ruguza mana duk farin cikin mu. A yau ta yi min shamaki na har abada da farin ciki wanda har na koma ga Allah ba zan sake farin ciki ba. Domin Nura ita ce rayuwata." Sai kuma ya juya ga Asabe ya ce, "Sannan ke kuma algunguma, munafuka, ‘yar wuta, ta ƙi barin. Yanzu dan Allah, dan Annabi, ki faɗa min miye riba ki, miye riba ki na ce, da baki zo ba da yanzu muna nan a farin ciki kamar yadda muke a baya. Amma da kina munafuka annamimi ya ke kawo ku kafa kika zo wurin haɗa fitina. To wallahi ke ma Allah ba zai bar ki ba. Dukkan ku ne kuka raba mu da farin cikin mu, kuka saka mu zubar da hawaye, daga yau kuma kun fara kuka kenan har ranar Juma'a da ba ta da ƙasabar." Hawaye Hajiya Aki ta share, ita ma ta kalli Uwai ta ce, "Uwai, bai kyauta mana ba sam, ki riga da kin cuce mu, kin ci amanar mu Uwai." Sai yanzu baba ya saukar da numfashi mai sauti sannan ya ce, "Kuskure ne ya riga ya faru, sai dai mu ce Allah ya kyauta. Baiwa Allah, hakika kin aikata kuskure mai girman gaske.
Shayar da yara abu ne mai riski wanda shari'a Musulunci ma bata amince da shi kai tsaye ba. Sai ya cika wasu ƙa'idoji da sharuɗa kafin a aiwatar. Don gudun irin haka, Allah ya sa ka shine mafi alheri. Allah kuma ya haɗa kowa da rabansa. Wani irin kallon ban gane me kake nufi ba, Imran ya yi baba. Sannan cikin tsabar kaɗuwa da gigita ya ce, "Haba baba alƙali, da Allah ku biye ta wannan mahaukaciyar, da ganin wannan mahaukaciya ce wallahi. Sannan kuma a ce ya kasance haka ne, ni dai ina son kayata, don Allah kar ku raba ni da Nuda. Wallahi ita ce rayuwata, idan kuka raba mu ban san ta yaya zan rayu ba." Girgiza kai Saif yayi yayin da Nuda ke masa gizau da yin haukan da za ta idan ta tabbatar lallai dimin dimin ba za ta auri Imran ɗin ba. Gaskiya akwai tausayi a cikin wannan al'amari. Alhaji Mushfiq a hankali ya miƙe ya zo ya kama hannun Imran. Cikin kalamai masu kwantar da hankali ya ce, "Imran, ka yi haƙuri, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aqlim khairan minha. Ka yi wannan addu'ar, insha Allah za ka samu sassauci daga inda kake jin zuciyarka. Ka yi haƙuri, kowane irin ba da irin tasa kalar ƙaddarar da Ubangiji ya rubuto masa za ta same shi." Ya Hadiza kallon uwai ta ita da Asabarai babu daɗi ta ce, "Please, za ku iya tafiya, ku ba mu wuri." Jiki na rawa suka miƙe da nufin tafiya. Charab Imran ya sake damƙar mayafin uwai kamar wani sabon mahaukaci ce, "Kashe ki zan yi ko zan samu sukuni da alanniyar Allah ta'ala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Imran, Imran." Da ƙyar sai ya ƙwaci uwai a hannun Imran wanda ya koma tamkar wani mayunwacin zakin da ya fito farauta. Durƙushewa ya kan ƙafafuwansa tare da fashewa da wani marayan kuka yana girgiza kai ya ce, "Kai cona, kai cona ni sai, yau ni na gaba rana, dama a ce ban zo wannan duniyar ba, dama a ce mutuwa ta ce ta riske ni ba wannan mummunan abin ba. O Allah, irin kalar jaraba da za ka yi min kenan." Sai yanzu mama ta ɗago idanuwanta da suka rini tsabar kuka ta kalli Imran ɗin ta ce, "Ya Allah, Imran, dala ka yi haƙuri, kada ka ƙetare iyakar Ubangiji, ka sanya wa rayuwarka salama da haƙuri. Idan ka yi haƙuri, haƙuri mai kyau, insha Allah za ka ga sakamako mafi alheri da baka taɓa zata ba." Girgiza kansa kawai yake yana faɗin, "Ba za ku gane ba, ba za ku taɓa ganewa ba mama. Ni kaɗai na san irin tashi hankali da baƙin cikin da nake ji a yanzu. Ni wallahi da ma a ce mutuwa ce ta riske ni, wallahi da ta fiye min wannan baƙar rana a rayuwata." Sosai Hajiya Aki take rera kuka gani irin yanayin da ɗanta tilo ya shiga lokaci guda. Wanda irin al'amari da me ya kama? Kai duniya, idan dai baka mutu ba komai ma zaka ji shi kuma zaka gani wanda ya girma tunaninka. Miƙewa Alhaji Mushfiq yayi yana kallon Hajiya Aki ya ce, "To, sai mu tafi ko? Allah ya sa haka shine mafi alheri." Baba Usman ne ya kalli Alhaji Mushfiq ya ce, "Wai Alhaji, ni cewa ni duk da hakan ta riga da ta kasance, me zai hana a ɗaura da Fauziya ko kuma Hannatu, tunda an riga da an gama komai, ɗaura aure ne ya rage." "Ba na so, wallahi ba na son kowace mace idan ba Nudar ba. Da Allah ku tausaya muku ceci rayuwata. Ku aura min Nuda, wallahi da ita kawai zan iya yin rayuwa." Da ƙyar Alhaji ya samu damar ɗaga Imran ya ja shi zuwa mota, wanda Huzaifa har bakin mota ya bi shi yana ƙara ba shi haƙuri. Ya ce kuma ya ƙara nazari kafin gobe, da a ce ya rasa baki ɗaya gwanda ya auri cikin 'yan uwanta ko zai rage raɗaɗi. Nuruddin baba ya aika ya ce ya kira ni. Dama kwance nake kawai tamkar mutum mutumi. Hawaye na ta zuba daga idanuwana suna yin inda suke so. Kawai na kasa kunne ne ina jira in ji ina aka kwana da zance. Jinkiran baba ya sa ni miƙe zumbur kamar an tsikare da allura. Na tsinda mai hijabi na na tafi. Bugun zuciyata ne ya ƙaru gani yadda duk suka yi cirko-cirko, kowa fuska babu walwala. Rakuɓawa na gefen da ya Hadiza take zaune tare da sadda kaina a ƙasa. Ina sauraron me za a furta a gare ni. Nudar. A hankali na ɗago idanuwa na na kalli Baba Usman da na ji ya kira sunana. Kash, ai ma kamata ya a ce an yi maganar nan ga Imran ɗin ga ki, ke ma ko kuwa jama'a. Yadda kai baba ya sanne ya ce, "Haka ne ya kamata, amma kuma ko yanzu ai riga an warware komai. Yadda aka sanar mai haka za a sanar mata." Hamdala ne tare da yin tasbihi ga Ubangiji, domin raina ya bani an riga da an kai ƙarshen wannan matsalar. Nudar, kamar yadda kika ji maganar nan haka take. Ya tabbata ita wannan matar ta shayar da ku nononta, saboda haka babu aure a tsakaninku da Imran har abada. Har na ɗaura a ka tare da kurma wani sabon ihu na faɗi ƙasa kamar wata mai cutar farfaɗiya. Na ganga murje-murje ina faɗin, "A'a, wallahi tallahi ƙarya ne wannan maganar. Wallahi ƙarya matan nan take muku, kada ku yarda da ita. Kiyo me haka ne, don Allah haba Nuda." Cewar ya Hadiza tare da miƙewa tsaye.
Ta saka hannayenta ta ɗago ni tsaye tana faɗin, "Kamar ba musulma ba, ki yi tawakkali mana." Cikin tsananin ruɗewa har ban san lokacin da na fallasa sirrinmu ni da Imran, wanda babu wanda ya san da shi daga ni sai shi, sai kuma Allah da ya halicce mu, na ce, "Ya Hadiza, kada mu raba mu, kada ku raba mu don Allah, kada ku raba mu. Nuda, me zai sa a raba ku ban da wannan ƙaddarar?" Kallo na ido cikin ido with so much heart, but murya na rawa. Ina kuka ina girgiza kaina na ce, "Ya Hadiza, wallahi ciki ne da ni, cikin ya Imran." Takash. Imran, babu abin da yake idan ba raba ido ba. Zuciyarsa sai sake-sake take masa don bai san dalilin wannan zama haka ba. Dukkansu sun ɗauka zafin raba mu ne ya saka ni wannan katoɓarar. Maybe hakan ya sa su tausayi na sai su amince mai aure. Shi yasa ya Hadiza ba tare da kawo komai a ranta ba. Ta riƙo shoulder ɗina tare da kafe ni da idanuwanta ta ce, "Ke, ki nutsu kin ji? Ba ma son hauka. Soyayya hauka ce da zaki zauna kina kira kanki mugun abu? Wanda ma ki daina wannan haukar. Domin yadda kika san wanda ya mutu har abada ba zai dawo ba. To haka ma yin tsakaninki da Imran, ke da shi har abada abadan." Ƙara damƙar hannunta ne still ina mai ƙara ba tabbacin magana ta na ce, "Wallahi da gaske nake miki ya Hadiza, ku yarda da ni. Wallahi ciki ne da ni." Wani mugun mari ya Hadiza ta kifa min tare da tura da baya cikin ɓacin rai ta ce, "Yes, mari ne na baki ko? Allah zai sa ki dawo cikin hayyacinki. Dan na ga kin haukace." Ganin bata yi da magana ta ba yasa na juya gun Anty Nadi tare da kama ƙafarta na ɗora kaina akan ƙafarta. Still ina kuka na ce, "Anty Nadi, ya Hadiza ta kasa fahimta ta kuma ta ƙi ta yarda da magana ta. Wallahi tallahi ina ɗauke da cikin Imran wanda babu wani mahalukin da ya sani daga ni sai shi. Sai Allah da ya halicce mu muka sani. Kuma wallahi ni cikin hayyacina da gaske nake gaya muku. Bari na je na kawo muku scan ɗin da muka yi last week." Ba mama kaɗai ba, duk wanda ke wurin sai da ji hantar cikinsa ta kaɗa. Musamman baba da ya da wani irin kallo wanda ni kaina ban san fassararsa ba. Kafin na yi da ƙarasa miƙewa tsaye ban yi aune ba. Ya Halifa ya sake kifa min wani sabon marin da ya sanadiyar wuntsilawa na faɗa ƙasa wurin ƙafan mama tare da ganin wasu taurari na yawo a cikin idanuwa na. Tsabaye da marin ya shige ni da kyau. Wani irin iska mai zafi ya furza daga bakinsa. Sai na nuna da yatsa ya ce, "Kin san da wannan hakika bari suka fita suka bar gidan nan biki yi magana ba?" Anty Nadi ita ma cikin fushi ta ce, "Ya Halifa, idan ma da gaske take, me amfanin maganar ko da ba su tafi ba? Tunda ba aure ne a tsakaninsu ba, me daɗin wannan magana? Sannan ko da a ce da auren, me amfanin haka? Don Allah Nuda, me haka kika aikata mana? Kika aikata wa kanki?" A hankali baba ya miƙe ya kalli ya Huzaifa. Ya ce, "Huzaifa, gobe kai za ka tsaya tare da ni a nan. Sai Fiddin kuma su tafi tare da babanku da Alhaji Ahmadu gidan Alhaji Ma'aji. Alƙali, ba baka ji me yake faruwa ba ne? Kake wani zance na daban?" Cewar Baba Usman yana kallon Baba cike da mamakinsa. Master bedroom ɗinsa ya nufa ya ɗauki kayan buƙatarsa ya wuce ya ɗauki motarsa ya nufi gidan Mama Ruki. Gana haka shi ma Baba Usman ya miƙe yana faɗin, "To, yanzu abin da za a yi, mu bar wannan zance zuwa jibi mu gani. A samu a gama da al'amarin ɗaurin auren gobe. Idan aka sallami kowa, zuwa Monday sai a sake zama a tattauna domin a san mafita." A hankali suka shiga tsiyayewa daga falon, kowa rai babu daɗi. Cikin mintuna ƙalilan kowa ya watse ya rage falon daga ni sai mama sai yaya Hadiza. Ita ma gani yadda na burkice na gigice ina ta wasu sambatu kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Ina kuka, yasa ta kasa juya kawai ta miƙe ta bi bayan su Anty Nadi tana kuka ta fice. Matsawa na ƙara yi wurin ƙafafuwan mama wanda a yanzu na kasa fahimtar a wane yanayi take. Ita ba kuka take ba, kawai da ta yi zurum tana kallon wuri ɗaya tamkar mai cutar mantau. "Mama, don Allah mama ta, ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi sharrin sheɗan ne mama, mun haƙa mun binne. Mun ɗauka muna da wayo, ashe ba mu san cewa akwai ranar tonon asiri irin wannan ba." Sai yanzu ta fashe da kuka mai ban tausayi ta shiga girgiza kanta tana faɗin, "Nuda, me yasa kika min haka? Yanzu tukuicin da zaki ba mu kenan ni da mahaifinki da sauran ƴan uwanki na tsawon shekarun da muka yi muna wahala da ke?" Miƙewa na sauka akan gwiwoyina. Na tsaya a gabanta da kyau ina shishshiƙa na ce, "Mama, ko a mafarki ba mu taɓa sa ran cewa ba za mu yi aure ba mama.
Mun ɗauka cewa shikenan mun zama abu ɗaya, babu wani abu a duniya nan da ya isa ya fara tsakaninmu. Sai gashi ƙaddara ta yi mana abin da ba mu zata ba mama. Ban san me mama ta tuna ba da ya saka ta sake fashewa da wani irin kuka mai zuba zuciya tare da girgiza kai tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kai ce na ni Sadiya." To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba dan jiya da wannan turka-turka za ta ci gaba da kayawa. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro.